Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku.
Kafin mu ɗaura, masu sauraro, muna mai sanar muku da cewa wannan littafi namu na Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda nake karanto muku shi a channel ɗin Alƙalami TV, wanda sakamakon wasu 'yan matsaloli ya sa aka dakata da karanto muku. To yanzu za mu ci gaba. Za mu dawo ɗora muku shi a cikin channel ɗinmu mai suna Dandalin Hausa Novels. A nan za a ci gaba da sauraro, inda za mu ci gaba da ɗoro muku shi a inda muka dakata a wancan lokacin.
Tsaki ya shige ban ɗaki, ni ma taɓe bakina ne na cire kayana na zauna a jiran shi. Jin wayar shi ya ƙara sa shi fitowa cikin sauri, yana ɗauka na ga yana raba idanu. Ni ma zuba mishi nai, can na ji yana cewa na gode. Yana idarwa ya zo gabana ɗaga ni cak yana rawa da ni. Ajiye ni yayi gefen gado. Ya ce ina dawowa masallaci na ga Wale ya kawo miki kayan ki, wai in ji Hajiyar Mina, wato ummin mu. Tura bakina ne cikin mita na ce kana nufin ba zan koma ba kenan? Sakalo hannuwan shi ya kuguna ya ce in ji wa, ki rufa min asiri, dole ma ki koma, amma ba zan taɓa barin ki kwana ba. Ki shirya, yana jiran ki a waje. Kallon shi ne ina cike da mamaki na ce kai fa ba za ka zo ba ne? Ki yi haƙurin abin da zan faɗa miki ba za ki ji daɗin shi ba. Akan me ba zan ji daɗi ba? Sabida zan je. Ina za ka? Sai na dawo kawai, idan daga Mina zan zo na wuce. Buɗe akwatin na yi na ciro ankon da za mu saka. Dan murmushi dan mun yi shirin biki sosai, atamfa ce mai kalar purple da kuma kirim. Na ɗauko riga da siket na saka, a gurguje na shirya. Mayafi na ɗauka zan saka, ya ƙwace mayafin. Ya duba cikin akwatin ya ɗauko min hijab. Shi ma kalar kayan. Kallon shi ne ya gama shirya a cikin farar shadda. Ban san na shagala da kallon shi ba. Hura min iskar bakin shi ya ɓata rai ne, don tabbas yana fita haka Allah kaɗai ya san yawan matan da za su kallon min shi. Cikin kunkunin na ce wallahi tunda ka hana ni saka mayafi, kai ma dole ka cire kwalliyarka. Dan Allah kaɗai. Ta kowaye gabana tare da rukuwa nuna yana faɗin Allah kaɗai ya san matan da za su kalle ni ba. Gyaɗa mishi kai na yi kamar zan saka mishi kuka, na ce Allah da gaske nake. Oke, mu je ranka ki gurin motar. Ɗaukan jakata na yi, ya amsa, muka fita tare. Madura muka samu zaune kamar mahaukaciya. Kallon mu ta miƙe ta yo kanmu, mu kura mata ido ya cikin sanyin murya ya ce ba sai kin kai ga duka ko kisa ba, ki shiga ɗakin ki, ina zuwa, ki shirya min kayan ki, za mu wuce Maiduguri. Gabaki ɗaya na manta cewa Maiduguri garin su ne, na haka na fita abina. Kallon ta yayi cikin ɓacin rai ya ce wallahi Madura, ki shiga ki shirya, idan na shigo baki shirya ba. Fita ya bi bayana, yana fitowa ya samu har mun tafi. Murmushi ya yana kallon parking space ɗin. Wadda kenan. Abin da ya iya faɗa kenan. Tunda ya fita ta koma ɗakin ta ta shirya. Don ko wanka bata yi ba, cikin tashin hankali ta fashe da kuka. Gashi ta ɓata garinta saboda kishi. Ta san duk duniya babu wanda ya isa ya sa Mansur ya dakatar da shi. Ummi ce kaɗai ta isa ta dakatar da shi. Amma ina? Da ƙyar ta saka kayanta cikin kuka ta ce, Hero, karki so mu kirana da wannan jakin sunan da bai da daraja. Wani tambaye ki Madura, na taɓa cin mutuncin iyayenki ne? Tsakanina da ke mutunta ko? Me yasa kika zagar min iyaye? Baki san ni ba ne, duk soyayya ta da mutum matuƙar ya zagar min iyayena, ko da yake ba za ki fahimci darajarsu ba, amma sai kin ganki a cikin gidanku ko? Sannan za ki fahimci darajar iyaye. Cikin kuka ta ce na tuba Hero, ba zan kuma ba, wallahi son ka nake har a cikin jinin jikina. Hauka dai, dan ba so kike mun ba. Ki tashi na maida ki gidan iyayenki. Ta ɗauka wasa ne sai da ta gan shi ya haɗa mata kaya. Ya ɗauki doguwar riga ya saka mata, a ƙarfi da yaji ya zura mata hijabi suka bar gidan. Ko da na isa gida na samu har wasu mazan sun tafi Mina. Ɗakina na shige bayan na gaida iyayena da Hajja da Dada. Sai tsokana ta suke yi, wai sun ji ni na bi miji. Kun ji mun tsofaffi da fitina. Kwanciya ne saboda bacci ya ci ƙarfi na, ga haushin yaman da ya kama ni. Wato nufin shi ba zai tsaya a yi ɗaurin auren ƙanin shi da shi ba ko?
Bai bar airport ɗin ba sai da ya ga tafiyarta, inda ya ɗora ta a jirgi mai zuwa Maiduguri. Ta yi kuka kamar idanuwanta za su fita. Bai damu ba, haka ya wuce Muna inda aka ɗaura aure 11 na safe. Sannan suka dawo, angwaye suka wuce liyafa, mu kuma aka yi walima. Da daddare aka shirya dinner gidan mijin Ruwaida, dan Sima ana ɗaura auren suka wuce da ita Nasarawa. Na so bin su amma mijin Madura ya ƙi. Tunda suka dawo ba mu haɗu ba, dan ni a tunanina sun tafi, sai da na ji Jiniyo na cewa kanwashi ta zo su je, daɗi ya dawo. Tukunna na sani. Da daddare Ammi ta kawo min kayan da zan saka. Gown ce lemon color, sai ɗan kwalin da aka naɗe mana. Babban mayafi ta bani muka fito. Wani ya danna min ne kaman ban fahimta ba. Sai da yaran suka zo da gudu wai na zo in ji daɗin su. Babu yanda na iya, haka na je. Ina shiga ya ja motar. Kau da kaina ne ina kallon titi, ya ce, "Me kuma na yi amaryar yaman, na ga an ki kula ni." Banza ne mishi, ya kai ta lallashi na har muka isa gunduna tare da yaran muka shiga. Tunda muka kame yayin da muka zauna ba mu tashi ba har aka tashi muka wuce gidanmu. Ni kam da ƙyar na isa ɗakin ina. Ruwan wanka na watsa ɗakin yaran shi ya kai su, bayan na yi musu addu'a sannan ya kai Little ɗakin mamarta ya mata addu'a ya rufe. Yana shigowa ya wanka sannan ya biyo ni a hankali yake min tausa. Saboda na gaji ban hana shi ba, dan na ga neman rigima yake yi. Ƙarshe dai sai da na sa mishi kuka na ce don Allah ya ƙyale ni, na gaji. Ta yi to tashi ki watsa ruwa ko kya ji daɗin yin baccin. Haka na tashi na watsa ruwa na kwanta bacci. A nan ne yake gaya min ya samu promotion saboda sakamakon su ya fito. Yanzu ya zama CP. Yau bacci ya cika min ido, da ƙyar na ce Allah ya sanya alkhairi. Murmushi ya gyara min kwanciya sannan ya sauka daga gadon ya shimfiɗa abin sallah ya saka jallabiyar shi ya tada sallah. Yana godewa Allah a bisa ni'imar da Allah ya mishi. Bai tashi a gurin ba sai ƙarfe 1 saura sannan ya nufo gadon ya zo muka kwanta. Dan yau ne jikin shi. Farkawa ne cikin magagin bacci na ce, "Ya man, baka yi bacci ba ne?" "Eh princess, ban yi ba, ina farin ciki ne. Saboda a gajiye nake ga bacci da ya cika min ido na. Yara kwanciya ta ne bacci ya gaba da ni. Ni ban san lokacin da ya baccin ba ma, amma dai ya riga ni tashi. Ni ma ban ɗaki na wuce ne wanka tare da alwala sannan na fito. Buɗe akwatina ne na buɗe na ɗauko hijabi tare da riga na saka na tayar da sallah. Ina azkar ya shigo ya zauna yana kallo na, shafa addu'a ne na miƙe tare da ninke a bar sallar. Na ce mishi, "Ina kwana ya man? Har yanzu ya man nake, ba za a sauya min suna ba? Haba my wife." Turo mishi baki ne na ce me na wani neman na saka. Turo mishi baki ne na ce me na wani neman na saka maka suna bayan wanda matarka take kiranka da shi. Au haka ne, na manta ne, to bari na je gurinta. Kallon shi ne cikin salon neman rigima, ya kwakwalle idanuwa na na sha gaban shi, ban sanya aka yi ba, sai ga kwalla. Turo mishi baki ne na ce zan kira ka to da Habibi. A'a, sunan da ke kira da shi jiya nake so. Janyo ni jikin shi yayi tare da cire mini hijabi din, ya zaunar da ni a gefen gadon.
Kunnen shi na ji a baki na ya ce, "Jiya kin kira ni da Sadauki, yau kuma ki ce Habibi, ba na son Habibi, Sadaukin nake so." Ajiyar zuciya na sauke cikin kasalalliyar murya na ce, "Ya a'a da Sadauki dai. Ni ba na son wannan yaman ɗin." Jan numfashi ya ce, "Ka yi haƙuri, sunan ba naka ba ne." Cikin raɗa ya ce, "Na Umar ne ko?" Ciko da ƙwallon idanuwa na ne suka ɗigo a jikin shi. Baki na yana rawa kamar wacce nake cikin sanyi na ce, ban ƙarasa faɗa ba ya rufe min baki saboda baya son na faɗa abin da zan faɗa, yana matuƙar kishin abin da zan ce mishi. Idan ba ku manta ba na faɗa muku waye Na'im a rayuwar auren mu. A haka nake kallon shi jarumi. Ashe akwai ogan shi idan zan iya cewa yaman. Allah ya azurta shi da iya soyayya da bi da mace. A zahirin gaskiya har ya fi ya Na'im. Haka dai ta cika da daɗin baki har muka samu muka kwanta. 10 saura na farka na ga agogon ɗakin ya nuna. Tashi ne a firgice da na tuna da yara saboda ban ɗora mana abinci ba. Cewa yayi, "Ina zaki haka kika wani tashi a firgice?" Na ce, "Yara na mana, kar ki damu da su." Haka ya shagalar da ni da salon soyayyarsa kala-kala. A raina nake cewa gaskiya dole Madura ta yi kishi da Yaman. Gajiya ne da fitinar Yaman na kwanta bacci ya ɗauke ni. Tashi ya je wanka ya fita masallaci.
Har ya dawo ina bacci, da kan shi ya shiga kicin ya mana abin karyawa, ko na ce abincin rana. Shigowa ya samu na farka sakamakon kiran azahar da aka yi. Miƙa ne tare da salati, ganin yanda ya kura min ido, na sha kunu na tashi na shige ban ɗaki. Taya mu dan Allah me kike wani kallo na kuma kika kau da kai? Ban ɗaki na shige da sauri, ina jin shi yana dariya. Na shiga ban ɗaki ni ma ina murmushi. A raina nake cewa baban za matarka take haukan kishin ka ba. A gurguje ne wanka da alwala na fito, ina idar da sallah na buɗe tiran zama dai zan fara cin abinci, ya zauna kusa da ni ya fara bani a baki. Muna hira yana bani labarin ƙarin girman da ya samu. A gaskiya na ji daɗi sosai. Muna gamawa ya ce min na shirya mu je gida, ana buɗe kan Ruwaida. Kallon shi ne na ce ina yara na? Suna can gida. Zaro ido na yi na ce yaushe ka kai su? Ina za ki sani bayan kina nan kina zuba min soyayya dikin wani riƙe ni. Sai ki nuna wani ba kya so na amma ana taɓa ki. Dan Allah ka bar wannan magana, wallahi kunya take sa ni. Ne saurin faɗa mishi tare da rufe mishi baki. Dariya ya sanna ya ci gaba da cewa gulmammiya kawai. Amma ɗazun har wani iya yi kike min ko? Da ƙyar da ya ƙyale ni muka shirya inda muka nufi gida, sai lokacin na kalle shi na ce ban gama dura ba. Murmushi ya yi, idanuwan shi na kan hanya, ya ce kamar da gaske bayan kun sa ni a gaba da kishin jaraba, kowace da irin nata zafin kan. Ta yi fushi ta tafi ta ce ki cinye ni gabaki ɗaya ma ita ba damuwarta ba ne. Kallon titi ne ina murmushi na ce da zan fito da nawa kishin yaman, wallahi da baka isa kiran sunan mace a gabana ba. Dan matuƙar kai haka to zan iya cinye ta ɗanya. To me yasa ba za ki fito da kishin ba? Me ya amfanin ni'imar da Allah ya mun da zan kuma daga hankalina? Ai na san kana so na tun ban san wace ce ni ba. Ko da ka ga ina yi maka rashin kunya ina ƙoƙarin danne kishin ka ne. Na so Na'im amma kai soyayyarka da ita na buɗe ido. Da na san kai ne aka ɗaura min auren ka wallahi baka isa tafiya da madura ba. Sai dai dukkan mu makura. Yawa Mansur, shirman da matarka take yi da sunan kishi dariya take bani. Dan idan na ce za mu yi kishi to wallahi ko ta bar gidan ko kuma zuciyarta ta buga. To bana son mu kai ga haka ne, shi yasa bana shiga shirgin ku. Hannun shi ya kai kan cinyata ne maza na ture hannun na ɓata rai. Na ce kar ka fara, dan ka ji na ce ina son ka shine zaka yi amfani da hakan. Zaka yi amfani da hakan ka takura mun? To na danne son ka ne ba yanzu ba. Dan tuntuni wani yayi gaba da zuciyata. Haba dai, to shikenan. Ni kuma ina tabbatar miki wata rana da bakin ki zaki ce kina so na. Na ce kawai. Ko da muka isa gida amsar handbag ɗina yayi, ya zo ya buɗe mun ƙofa yana cewa an gaida giwar mata amarya a gidan CP Mansur. Dariya ya bani, girgiza kaina ne, shi ma dariya yayi tare da ƙura min ido ya ce idan kina dariya kyau kike karawa, zan baki mamaki a rayuwa sosai. Duka na kai mishi idan yana neman runguma ta ne a gaban masu aikin gidan. Dariya yayi bayan ya riƙe ni ta baya ce wallahi ba zan taɓa ɓoye soyayyarki a gaban kowa ba, mu je ciki. Babu yanda na iya haka muka shiga ciki riƙe da hannun juna. Da sallama muka shiga gidan, a falo muka sami Hajja tare da Dada. Rike baki suka yi cike da mamaki. Hajja ce ta ɓanta goro ta sa a baki ta ce magulmaciya kina son mijinki kika wani tsane shi. Magulmaciya kina son mijinki amma kika wani nuna kin tsane shi. Kai jama'a, Alhaji zo nan wani siddabar kai wa kafiran nan ne. Dariya ce ta ƙwace mishi yana kallon yadda nake kiciniyar ƙwace hannuna. Finciko ne ya rungume ni ya ce Hajjata, ai ba siddabaru ne mata ba, yaran soyayya ta ji. Kin san ya fi komai tasiri, ga ta ki tambaye ta. Kafin ka ce me abokan wasan shi duka suka zo. Wayanda suka zo daga Yola suka sani a gaba tare da tsokana har da ƴan uwan shi na Gombe. Gashi sun iya tsokana mai kular da mutum. Dan ƙarshe kuka na saka, Ammi ce ta zo ta shige da ni ɗaki, dan shi ma ya man har da shi a cikin masu tsokanar tawa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Anim nake cewa a yi saurare lafiya.